Wata babbar gobara da ta tashi a wani ma'ajiyar harsashai na N'Djamena, babban birnin ƙasar Chadi yanzu-yanzu. Wannan abun yanzu-yanzu yake faruwa, inda muke kawo muku rahoto da ɗumi-ɗuminsa akan abin da ya faru yanzu-yanzu a N'Djamena, ƙasar Chadi, wanda ya yi sanadiyyar asarar rayuka da ba a tantance adadinsu ba har yanzu. Har yanzu dai ana yin bincike akan cewa mutane nawa ne suka mutu kuma mutane nawa ne suka jikkata. Gobarar ta tashi ne a ma'ajiyar sojoji da ke yankin Gurji. A nan gobarar ta tashi da daddare a kusa da hedkwatar sojoji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A sansanin sojojin Faransa wannan abin ya faru na filin jirgin sama. A sansanin sojojin Faransa a nan wannan abu ya faru. An ga hotuna da bidiyo suna ta yawo a social media inda duk wani hoto yanzu da zaka gani, sai dai ka ga wannan hoton kuma daga nesa, saboda abun ne ya faru. An ji wasu abubuwa suna ta farfashewa, amma kuma daga nesa. Sai dai shaidu sun bada rahoton ganin waɗanda suka jikkata da kuma waɗanda suka yi asarar rayuka. Gobarar ta kai ga harba harsashe daban-daban a sama. Ana ta harba harsashe a sama. Amma shugaban ƙasar Muhammad Idris Deby ya miƙa ta'aziyyarsa da waɗanda suka rasu. Ya yi kuma alƙawarin zai gudanar da bincike na musamman akan wannan abu da ya faru. Sannan kuma ministan harkokin wajen ƙasar, wato Abdurrahman Kalamela, ya buƙaci jama'a da su kwantar da hankulansu cewa za a yi bincike sosai akan wannan abu da ya faru, amma dai har yanzu babu wani bincike da ya fito akan cewa ko a'a hari ne aka kai ko kuma wani abu ne ya fashe. To Allah ya zamar da musulmi, Allah ya zamar da kuma ƙasar mu a lafiya. Zuwa muku ne kai tsaye daga Jakadiyar Arewa TV da take kawo muku labarai da ɗumi-ɗumi idan an ɗora su. Ku danna mana subscribe, ku latsa ƙararrawa saboda samun shirye-shiryenmu in mun ɗora. Mun.